أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه وما توفيقي إلا بالله. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a wannan kafa mai albarka ta Nadul Hamid a yau Asabar 22 ga watan Rajab, hijira 1445, wanda ya daidai da 3 ga watan biyu, shekara ta 2024. Ci gaban karatunmu na littafin Arru'ya Makanatuha wa Ahkamuha Shar'iyya, talifin Maulana Al-Ustad Dr. Ibrahim Ahmad Maqari hafizahullah. Wannan shine halka ta biyar, kuma za mu tashi wato shafi na 10, wato daga farru'ya fi haƙiƙatiha. A darasinmu da ya gabata mun shiga kai tsaye wato cikin mabuɗi na wannan littafi mai albarka, inda Maulana ya tattauna akan wato shi matsayin mafarki ɗin da kuma yadda ya kamata a mu'amalanci mafarki, da yadda in ka yi mafarki menene abin da ya kamata ka yi, wato ka bijira ta wa shehinka ko ɗaya daga cikin masana fassarar mafarki domin su baka bayani dangane da wannan mafarki naka. Wannan zai kawo ƙarshen irin abin da irin fitintunu da mafarki yake haifawa na haɗa faɗa da haɗa rigima da wato raba aure da shauransu da kawo rigima, musamman a zawaya namu. Za ka ji muridi yana yi mafarki kaza, ya kama ya faɗa babin da'awi, yana da'awan shi kaza ne, shi kaza ne, ko an ce mishi kaza, ko shi duk abin da zai yi a mafarki ake gaya mishi da sauransu. Wanda Maulana ya bayyana cewar wannan wato mafarki yana daga cikin muhimman abubuwa da wato shaiɗan ya mai da su network na farautan wato wawaye wanda ba su da ilimi, ba san me ya kamata ba a wannan zamani namu. Saboda inda za mu tashi shine farru'ya fi haqiqatiha la tata'adda an takuna min jumlatil mubashirat. Maulana ya ce shi mafarki a haƙiƙarsa matsayinsa bai ƙetare ta zamo daga jumla ce ta busharori ba. Busharori allati tasurrul mu'mina, wadda take faranta ran mumini. Kana cikin wata damuwa, kana cikin wani kunci, shikenan sai kai mafarki da shugaba alaihi salatu wassalam, ko kai mafarki ka ziyarci ɗakin Allah, ko ka ziyarci raudan Annabi sallallahu alaihi wa. Ba shakka mumini in ya farka daga wannan bacci zai farin ciki, zai murna, zai ji ya tafiyan masa da damuwoyi. To wannan shine wato gayan abin da mafarki take samarwa, wato ta samar maka da wato farin ciki, ta maka bushara. Don haka aka sa mata suna da almubashirat. Wala ta gurruhu, mafarki baya ruɗan mumini. Mafarki bai kamata ya ruɗi mumini ba. Dan kaga kayi mafarki ko an naɗa ma rawani, ba shakka an naɗa ma rawani ibara ce ta wilaya ko sarauta ko dai wani sha'ani na ɗaukaka a fassara kenan. To dan kaga haka kada ya zama wato kuma wata ƙofa ce da za ta sa kuma ka ji kai wani na daban ne a cikin al'umma saboda ka yi ru'ya iri kaza, an ma bishara iri kaza. A'a, in kai wannan ka sauka daga layi, Allah ya kiyaye mu. Walakin na la tansahu shar'an qa'iman, mafarki ba ta taɓa shafe shari'a wadda take tabbatacciya. Ka ce a mafarki ka gani an ce a daina kaza, abin da Alkur'ani ya ce a yi ko sunna tabbatacciya ta tabbatar a yi, kai kuma ka ce a mafarki an sanar da kai cewa a daina wannan abun, a'a, mafarkinka nan ya sha ƙarya, sai a ce baka ji ba sosai. Idan mafarkinka ta yi a daina sallah, to sai a ce a'a, kunnanka ne bai ji ba, ta aka yi a riƙe sallah da kyau, haka za a gaya maka. Wala tu'assisu sunnatan jadidatan, sannan mafarki baya kafa sabuwar sunna.
Sai dai ta mafarki ya ƙara fito da abin da yake dama a bayyane yake a cikin shari'a. Yau mafarki an ce ka yawaita zikiri, mafarki an ce ka yawaita salati, mafarki kai an baka wata siga ta salati wadda in an bijira ta a cikin shari'a, duk abin da aka faɗa bai saɓawa shari'a ba. Allah kai salati a shugaban mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mai sufa kaza, mai sufa kaza, mai sufa kaza, salatin nan ka yi shi gwargwado kaza, gwargwado kaza da alayensa, Allah ya gaisuwa. To aka baka salati irin wannan, sai a bijira sufofin da aka ba Annabi sallallahu, sai a ga duk Qur'ani ya bashi su, ko kuma duka hadisai sun bashi wannan sufofin. Tad'ifi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a shari'a ya zo ya ba da zikirai masu tad'ifi, adada kaza, adada kaza. To sai aka shigar da wannan. Wannan da abu ne tabbatacce a shari'a. Saboda haka mafarkinka na gaskiya ne, sai a karɓa a aiki da shi, saboda bai zo da wani sabuwar sunna ba, bai kuma shafe wata shari'a ba, bari dai ya zo da abin da yake dama akwai shi a cikin Alkur'ani ko akwai shi a cikin hadisi. Fa fil Bukhari an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu an, ya zo cikin Sahihul Bukhari daga Abi Sa'id al-Khudri, Sa'ad bin Malik bin Sinan kenan, Allah ya kara masa yadda, qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ra'a ahadukum ru'ya yuhibbuha, idan ɗayan ku ya ga mafarki wanda yake santa, mafarkin nan ya yana santa, fa innaha min Allah, wannan mafarki daga Allah ne, falyahmadillah alaiha, ya gode wa Allah akan wannan mafarkin, wal yuhaddith biha, kuma ya zantar da ita, ya faɗa, yawwa, ya faɗa, amma ba ta hanyar tabajjuh, ta hanyar jin girma da musajala da mufakara ba, a'a, ta hanyar godewa Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa idza ra'a ghaira zalika, idan mutum ya mafarki ya ga abin da baya so, mimma ya karau, daga abin da yake ki, fa inna ma hiya min ash-shaytan, wannan mafarki daga shaytan ne, falyasta'iz min sharriha, in ya farka ya nemi tsari daga sharrin wannan mafarkin. An biyo ka da gudu, an sare ma kai, an harbe ka da bindiga, maciji ya sare ka, ka hwaɗo daga gini ka kare, ka yi haɗari ka mutu, to wannan abin da ba za ka so ne ba. To in ka tashi ka nemi tsari daga sharrin wannan mafarkin, wala ya zukuru hali ahadin, kai ya gaya kowa, har mai fassara mafarki wa kaka gaya masa irin wannan mafarkin, kawai nemi tsari daga sharrin ta. Fa inna la tadurruhu, in dai ka bi wannan sharadin ba zai cutar da kai ba. Sa kullum muke gaya mutane, mafarkin da ya tsorata ka, ya razana ka, da Allah kaka kirawo ka ce za ka tambaye fassara mafarkin, kai shiru da bakin ka, ka nemi tsari daga sharrin ta, kai gum, to ba zai cutar da kai ba. Haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce. Wa fi Muslimin bi isnadihi, ya zo cikin Sahih Muslim da isnadin hadisin, an Jabir ibn Abdullahi radiyallahu anhuma, daga sayyidina Jabir dan Abdullahi dan Haram, Allah ya kara musu yadda shi da babansa, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya karɓa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ra'a ahadukum ru'ya, idan ɗayanku ya ga mafarki, ya karawa da yake ki, to falyabsuq an yasarihi thalathan, yayi tofi, ya tofa hagunsa so uku, ya tofa, wato nan hagu, in ka farka daga bacci sai ka kalli ina ne hagunka, sai ka kalla ka yi so uku. Wal yasta'iz min ash-shaytani thalathan, sannan ya nemi tsari daga sharrin shaytan so uku. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wal yatahawwal an janbihi alladhi kana alayhi, idan ci gaba zai da baccin to ya canza kwanciya. In da a ɓangaren dama ya kwanta, to ya juya ya koma ɓangaren hagu. In a ɓangaren dama ya kwanta, to ya juya ya koma ɓangaren hagu. Wa fi sahihaini an Abi Qatadah al-Ansari radiyallahu anhu qala, ya zo cikin Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim daga Abi Qatadah al-Ansari, Allah ya kara masa yadda, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ar-ru'ya min Allah, mafarki mai sanya farin ciki daga Allah ne. Wal hulum, mafarkai masu tsoratarwa, masu firgitarwa, da mafarki irin na jima'i wanda zai sa har mutum ya tashi ya ga ya jike, ya abu, to wannan duka mina shaitani, daga shaitan ne. Idza haluma ahadukum hulma, idan ɗayan ku ya ga mafarki, Ya karahu, da yake ƙinsa, falyabsuq an yasarihi, yayi tofi hagunsa, wal yasta'id billahi minhu, ya nemi tsari daga Allah daga wannan mafarki, falan yadurruhu, wannan mafarkin ba zai cutar da shi ba. To, kun ji wannan hadisai. Maulana ya ce fal mustafadu min hadhihi al ahadith, abin da aka fa'idanta daga waɗannan hadisai da aka kawo, huwa shine anna min adabir ru'ya, yana daga ladaban mafarki, idza al wahidu ma yuhibbu, idan ɗaya ya ga abin da yake so a mafarki, ya hamadullah, ya gode wa Allah azza wa jalla, bi zikiri, ta hanyar ambatan Allah, wa shukuri, da gode wa Allah, wa ziyadatil himmati fi ibadati, ya kuma ƙara zage dantse wajen bautar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wa yastabshiru almu'minu, ya sannan mumini ya bushara, ya farin ciki da wannan, wa yasurru, kuma ya murna, wa ya amulu min Allah ta haƙiƙa khairiha, yayi fata daga Allah ya tabbatar da alherin da yake cikin wannan mafarkin. Thumma yuhaddithu biha man yuhibbu, sannan sai ya gaya wa wanda yake so cewa na ga mafarki kaza, na ga mafarki kaza, na ga kaza, na ga kaza. Amma in salima minal gururi, idan ka kuɓuta daga ruɗu, in ka kuɓuta daga ruɗu, to ka gaya wa wanda kake so. In ka san hakan ba zai ruɗe ka, ka ji kai wani ne, kana gaya musu ne dan su san kai fa na daban ne, kai fa ka samu kusanci a halara, kai fa kaza kaza. To in ka kuɓuta daga wannan, to ka gaya wa wanda kake so. In salima min gururi wa izharin nafsi, in ka kuɓuta daga ruɗu da kuma ƙoƙarin bayyana wato zuciyar nafsinka, yawwa, ka nuna musu kanka, ka nuna kai wani ne, kai na daban ne. Au ɗalaba ta'wilaha, ko kuma ya nemi fassararta, mimman yuhsanu bihimu zannu, daga wanda ake kyautata musu zato, min zawil firasati, daga ma'abota hangen nesa, wa ulama ta'bir, da malamai na fassarar mafarki. Wa idza ra'a ma yakrahu, idan ko mutum ya ga wato abin da yake ki, abin da muka fa'idanta daga waɗannan hadisai, idan ka ga abin da kake ki kuma, falyasta'iz billahi subhanahu minash shaitanir rajim, ka nemi tsari daga Allah daga shaiɗan korare daga rahamar Allah. Wa yatfulu an shimalihi thalathan, sannan sai mutum ya tofi hagunsa sau uku. Wa yatahawwalu an janbihi alladhi kana alaihi, sannan ya canja kwanciya, wato tsagin da yake kwance ya canja ya koma ɗaya tsagin. Thumma yaktumu amrahu, sannan ya ɓoye lamarinsa. Wala yuhaddithu bima ra'a ahadan minan nas, kada ya gaya wa ɗaya daga cikin mutane abin da ya gani. Fala yadurruhu minhu shay'un insha Allah, wani abu ba zai cutar da shi ba in Allah Tabaraka wa ta'ala ya so. Kenan kun ji yadda ladabin mafarki yake kamar yadda ya zo a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda duk mafarkin da kai ba zai tsallake abubuwan nan da aka faɗa ba. Kuma ana buƙatar ka kula da waɗannan ladubba yayin da kai mafarki, sawa'an mafarkin nan wanda kake so ne, to ka ji abin da za ka yi, ka gode wa Allah, ka ƙara himma. Sannan in za ka zantar, in ka kuɓuta daga nuna kanka da ruɗu, to ka gaya wa wanda kake so, kar ka gaya wa makiya don kar su maka mummunar fassara ko kuma su maka hassada. Saboda haka sai wanda kake so za ka gaya wa. Saboda haka sannan ka roƙi Allah ya tabbatar maka da alkhairin wannan mafarkin. Idan kuma mafarkin da ka gani wato ya baka tsoro, ya firgita ka, ya razana ka, to kana tashi kai tofi ɓangaren hagunka uku, sannan ka nemi tsari daga Allah daga sharrin shedan su uku, sannan kuma ka canja kwanciya, ma'ana in ɓangaren hagu kake ka koma dama, in ɓangaren dama kake ka koma hagu, sannan kai shiru, kar ka gaya wa kowa, kar ka gaya wa kowa. In ka faɗa, to in ya fassara ƙarshe ya jawo bakinsa, ya jawo maka abin nan ya faru, abin da ka gani ɗin. Da haka sai ka shiru da bakinka, ko mai fassara mafarki kar ka tambaya wannan mafarkin, kawai ka ja da bakinka ka shiru. To Maulana ya ce, wa ma hiya ru'ya? To wai menene mafarki? Qala fi lisanil arab, ya faɗa cikin lisanil arab, wato Ibnu Manzur kenan, ar-ru'ya, shi ru'ya, ma ra'aitahu fi manamika, abin da ake cewa ar-ru'ya shine abin da ka gani a baccinka. Wahiyar ru'a, ita ce dai ru'a, jam'u ru'yan, wato an ce ru'a, ar-ru'a, to jami'i ne na mafarki, mafarkai kenan.
Wa ra'a fi manamihi ru'ya ala fu'ula bila tanwini. Gaga ce ra'a fi manamihi ru'ya, ru'ya ta auni wazanin fu'ula ba tare da tanwini ba, ba ru'yan ba. Wa jam'ur ru'ya ru'an bit tanwini, shi kuma jam'i na ar-ru'ya to shine ru'an da tanwini. An ce ru'ya ala wazin fu'ula, to mufradi ne, jam'i kuma shine ru'an da tanwini kenan. War ru'ya wal hulumu ibaratun amma yarahu an-na'im min al-ashya. In aka ce ar-ru'ya a Larabci da al-hulumu, to bayani ne kan abin da mai bacci yake gani a baccinsa na daga abubuwa. Lakin sai dai galabatin ru'ya ala ma yarahu min alkhairi, wato washay'il hasani. Sai dai ita in ka ji an faɗi kalmar ru'ya, to ta yi rinjaye, za ka samu abin da mutum ya gani ɗin alheri ne kuma abu ne mai kyau. Wa galabal hulumu ala ma yarahu min ash-sharri wal qabihi. Shi kuma zaka ji galibi ana amfani da kalmar hulumu absa abin da mutum yake gani na sharri da mummuna. Yau kenan dai da arru'ya da alhulumu wato kalmomi ne mutaradifai. Sai dai akwai abin da malaman luga suke cewa a cikin babi na alfuruqul lugawiyya, wato kalma da kalma mutaradifai, amma za a samu akwai wani ɗan bambanci da yake bambanta tsakaninsu, sai zama wannan ana amfani da ita ne a guri kaza, wannan ana amfani da ita a guri kaza. To akwai ita ma wannan kalmomin suna da ɗan wannan bambancin. Sai dai Maulana ya ce wato wa yusta'malu kullum minhuma mawdi al-akhari, sai dai ana iya yin amfani da kowace daga ciki a bugiran ɗayan. Ma'ana ana iya sa alhulum ko mafarkin ya zama na alkhairi ne, kuma sannan ana sa arru'ya din ya zama mafarki kuma na sharri ne. Sai dai amma abin da ya fi rinjaye, arru'ya an fi amfani da ita ɓangaren mafarki mai kyau, shi kuma alhulumu an fi amfani da shi a ɓangaren mafarki maras kyau. To amma me a ina aka samu asalin wannan bambancewa tsakanin arru'ya da alhulum? Sai Maulana ya ce wa asulu tafriqi, asalin bambanta wannan tsakanin arru'ya da alhulum ma'khudun min as-sunnati nabawiyya, wato an ruko shi ne daga sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa fi sahihaini, ya zo cikin Sahihul Bukhari da Sahihul Imam Muslim, bi isnadaihima, wato da isnadin su su biyun, Bukhari da Muslim, an Abi Qatada al-Ansari radiyallahu an, daga Abi Qatada al-Ansari, Allah ya kara masa yadda, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam wa alihi wa sallam, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, ya ce: ar-ru'ya salihatu min Allah, mafarki managarciya daga Allah ne, wal hulumu min ash-shaytan, shi kuma hulumu daga shaytan ne. Saboda kaga asalin inda aka raba wato tsakanin ar-ru'ya da al-hulum. Saboda haka sai ake amfani da kalman al-hulum cikin mafarkai masu tsoratarwa, mafarkai na sharri, mafarkai maras kyau, ka nutse a ruwa, ka kalime, ka halaka, ka waɗi, ka yi haɗari a mota, ka waɗo daga abin hawa, ka ƙone, da shauransu da shauransu. Mafarkai dai irin masu firgitarwa, an biyo ka, an soka ma makami, an harbe ka da mashi ko an harbe ka da bindiga da shauransu dai. To duk wannan sai a amfani da kalmar alhulumu, kuma wannan suna gangarowa ne daga shaidan. Shi kuma mafarki mai alkhairi, kana shan ruwan Zamzam, kana wanka da ruwan Zamzam, kana cin abinci ɗayyib mai kyau, ka sa farin tufafi, ka tafi ziyaran Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yi mafarkin shugaba alaihi salatu wasallam, ka yi mafarkin bayin Allah managarta tun daga sahabbai, Allah ya kara musu yadda, da wanda suka bi su da kyautayi, ka gansu kuna gaisawa ko kuna cin abinci da shauransu. Irin waɗannan mafarkai, ka ganka a Ka'aba kana tsawafi, kana aikin hajji, kana aikin umra, kuma duk kana yi daidai. Ka yi mafarki kana yin sallah daidai, kana yin alwala kuma shi ma daidai yadda shari'a ta koyar. Domin idan aka san haka ne, shi ma akwai magana. Kana sallah ba a alƙibla ba, suka ce kana yin bid'a ne, haka malaman fassara suka ce. Ko kana yin alwala ba daidai ba, to shi ma addinin ka akwai tawaya da shauransu. To da haka irin mafarkai wanda suke ma wanda kai ka san wannan sha'air ne na addini, ka ganka a kansu kana yi a cikin mafarki, To waɗannan shi ake cewa ar-ru'ya. Saboda haka asalin rabawar an samu ne daga shugaba alaihi salatu wassalam. Qala al-hafiz ibn Hajar rahimahullah, Hafiz ibn Hajar rahimahullah ya ce zahiru hadha al-hadithi, zahirin abin da wannan hadisi yake nuna, annal lati tudafu ila Allah, wadda ake raba ta zuwa ga Allah, ar-ru'ya kenan, la yuqalu laha hulum, ba a ce mata hulum. Yauwa, duk mafarkan da aka ce daga Allah suke, to ba a amfani da kalmar hulum ɗin nan. A zahirin hadisin abin da ya nuna kenan. Wallati tudafu ila shaytani, mafarkan duk da ake raba shaytan, wanda daga shaytan suke, la yuqalu laha ru'ya, ba a ce mata ru'ya. Wa huwa tasarrufun shar'iyyun, wannan kuma tasarrufi ne na shari'a, domin daga bakin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam aka ji. Wa illa, idan ba dan wannan bambancewa da aka samu daga shugaba alaihi salatu wasallam ba, in dai ta ɓangaren yare ne, yaren Larabci, to fa kullum yusamma ru'ya, kowanne ana ce masa ru'ya, da mafarkin sharri da mafarkin alkhairi, da mafarkin tsoro da mafarkin nutsuwa da farin ciki, kowanne a ɓangaren yare na Larabci ana ce masa wato ru'ya kenan. Amma a shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bambanta ar-ru'ya daga Allah, al-hulumu daga shaidan. Wal kullu bin nisbati ila al-khalqi, duk kannunsu da ru'ya da hulumu din an danganta zuwa ga, wato ana danganta su zuwa ga halitta. Wa taqdiru min qibalillahi, shi kuma kaddarawar wato daga Allah ne tabaraka wa ta'ala. Wa amma idafatu ha huna ila Allah, amma raba ta a nan zuwa ga Allah, to falit tashrifi, wato an yi ne dan wato ɗaukakawa. Hadha mafhumur ru'ya inda ahli sunna, wannan shine wato abin da mafarki yake nufi a gurin Ahlus sunna. Yau an muci Ahlus sunna, ba muna nufin wasu mutane da suka wato ware kansu suka ɗauko sunan suka ce iya su ba, ba haka muke, a'a, Ahlus sunna jamhurin musulmi. Yauwa, nan isma take, jamhurin musulmi, yauwa, su muke nufi. Al-imam qala al-imam al-Maziri Abu Abdullah al-Maliki sharihul Burhan, Abu Abdullah al-Maziri sharihul Burhan ba Maliki ya faɗa, ya ce mazhabu ahli sunnati, wato matafiyan ahli sunna, fi haqiqatir ru'ya, a cikin haƙiƙar mafarki, anna Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki, ya khaluqu fi qalbin na'imi i'tiqadatin, Allah yana halittar wasu ƙudurce-ƙudurce a cikin zuciyar mai bacci, kama ya khaluqu fi qalbil yaqzan, kamar yadda yake halittar su cikin zuciyar farkakke. Wa huwa subhanahu wa ta'ala yaf'alu ma yasha'u, shi ko Allah ta'ala yana aikata abin da ya so, la yamna'uhu nawmun wala yaqzatu, wato bacci ko farke baya hana shi gudanar da aikinsa akan dan adam. Da baccin dan adam da farken dan adam dangane da Ubangiji maɗaukakin sarki, abin da ya nufi a cikin ɗan adam duk ɗaya ne. Da haka yadda mai wanda yake idansa biyu yake ɗarsa ɗarsa, ya tuna wannan ya manta wannan, ya tuna wannan, to haka mai bacci in yi bacci Allah tabaraka wa ta'ala yake halittar waɗannan abubuwa a cikin zuciyarsa. Fa idza khalaqa hadhihi al-i'tiqadati, idan Ubangiji maɗaukakin sarki ya halicci waɗannan wato kudure-kudure, fa ka annahu ja'alaha alaman ala umurin ukhar, kamar Allah ya sanya su alamomi ne a bisa wasu al'amura, ya khluquha fi thanil hali, wadda Allah zai halicce ta a hali na biyu, halin farke kenan, au kana qad khalaqa, ko kuma ba Allah ya halicce ta, sai a nuna masa. Idan aka nuna masa sanda ya wato wani lokaci kuma sai ya ga wannan abubuwa suna faruwa yadda Allah ya halicce su a cikin zuciyar mai baccin ne ya gwaggwada masa su. To yau da gobe yana nan wataran sai ya ga wayannan abubuwa da aka nuna masa a cikin bacci kuma sai ya ga su suna faruwa. So da haka za mu dakata a nan, insha Allah a halka ta gaba, halka ta shida, sai mu tashi maganar al'allama Ibnu Khaldun, wanda shi ma ya magana akan haƙiƙar ru'ya a mahangansu, musamman su wato ana wato ɓangaren falasifa kenan. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, abinda muka yi daidai Allah ba mu ladan, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Maulana Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya taimake mu, albarkan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai mun haɗu a zama na gaba. Ma'assalam.